A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidi Muhammadin Rasulillah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓarota TV. To alhamdulillahi, kamar yadda muka saba kawo muku sababbin shirye-shiryenmu, yau ma ga mu tare da ku a wannan shiri mai albarka, a wannan tasha mai albarka wanda ake kira da Mai Ɓarota TV. To akwai mudakhala da nake da shi a cikin maganan ɗaya daga cikin matasan malamai na Izala wanda suke ƙoƙarin kawo hujjoji a cikin littattafansu wanda yake nuna kurakuran ɗariƙar Tijjaniya ko malaman ɗariƙa ko shehunan ɗariƙa. Ba kowa ba ne wannan, shine matashin malamin nan da ake kira Malam Bashir Argungu. Dalilin da ya sa nake bibiyan karatuttukansa kuma nake mudakala a cikin karatunsa, saboda duk cikin malaman nan da suke hawa social media babu wanda yake da karatunsa kuma babu wanda yake da bincikensa. To dama in za ka yi ka bayani ko mudakala, ana so ka yi da mai ilimi ne, ba jahili ba, ba wanda yake masharranci irin su Alkanawi da sauransu ba, wanda sai dai a yi bincike ilimin ma bai ishe su ba, kuma sai dai kawai a je a yi ta taɓargaza ana sharri da ƙage. To shi wannan bawan Allah Malam Bashir Argungun yana yin ƙoƙari gaskiya, yana ƙoƙari gaskiya wajen bincike da kuma ainihin fahimta daidai gwargwado Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi. To ita addini, shi addini abu ne wanda yake ba na faɗa ba fa, ba na tashin hankali ba, ko muƙabala za ku yi. Allah ce fa man hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, sai ce fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil falaj'al la'natallahi 'alal kazibina. Idan abin ya kai nan. To shi mujadala ko muhasama ko munaza'a ana so a yi ta ne a cikin hikima da kuma me da ainihin ilimi. Dan Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in, sai ce farudduhu ila Allah war rasuli. In kuna jayayya akan wani abu na addini, to ku mai da shi zuwa Qur'anin Allah, ku mai da shi zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanda bai san hadisi da kyau ba, ta yaya zai zo ya naɗa kanshi malami? Wanda bai san Qur'anin Allah ba, ta yaya zai zo ya naɗa kansa malami? To wannan bawan Allah Malam Bashir Argungun, ina mai kyakkyawan zaton ya fahimci addini daidai gwargwado, kuma yana ƙoƙari cikin bincike-bincike da yake yi. To amma ina so na baka shawara, ɗan uwa mai albarka Malam Bashir Argungun, kasancewanka na matashi kuma malami wanda midiya alhamdulillahi kana ba da gudunmawa, irin waɗannan abubuwa da kake ɗaukowa idan ka ji su, to kamun ka fitar da su ya kamata ka tambaye malaman ɗariƙa ko ɗaliban ɗariƙa me ma'anan waɗannan abubuwa. In sun kasa kawo ma'anan, to kai kuma sai ka yi maza maza ka kawo ma'anan. To saboda ma'anan wannan abu ka ce gashi yadda yake, amma yanke hukunci kai tsaye ba tare da ka yi bincike ba, fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna. To za mu ji daga bakin Malam Bashir Argungun yadda ya fahimci wannan baitota, ya himmata shaiki hidri lana bi hazal mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. To za mu ji yadda shi ya fahimta, sannan za mu ji kuma yaya malamanmu suka bayyana ma'anan wannan baitota. To sai ku masu kallon mu sai ku yi hukunci, sai ku yi hukunci a tsakanin fahimtar Malam Bashir Argungun da kuma abin da malamanmu suka faɗa akan wannan baitota. Saboda ga abin da yake faɗa kamar haka.
Ba nasa ba ne. Malaminsa ya koya mai waɗannan baitocin cewa duk sanda wani abu ya gagare shi, eh, na san ba su san wannan karatun ba, ba su san shi ba. Eh, ba su san shi ba. Eh, ba su san shi ba. A bayan ka ɗauko tafsirin Shehu Ibrahim fi Riyadu Tafsir, za ka ga duk farko farkon darasi, to za ka ga ana kawo ta. Eh, ya himmata shaikhi. To a shehu anan shine Shehu Tijjani. Uhduri, ki halarto ni, lana bi hadhal mahdari, yawa, ku zo mana nan, ƙwazon shehu ya zo mana a wannan majalisin. Wal ta'tifi, kuma ki taimaka mana, ki tausaya mana, bi nazaratin, da wani irin kallo na musamman, ta'ti lana bi zafari, wanda zai zo mana da cin nasara akan abin da za mu yi. Hatta wai karatu in shehu zai yi, to yana neman shehu ne ya zo ya bashi nasara akan karatu, ba Allah ba. Kun ga basmalar da yayi da ta'awizin da yayi duk ba su da amfani. Ƙarshe ya zo ya yi wani abu na shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya amfanin dama ka yi basmala? Idan za ka fara karatu, ka ce bismillahir rahmanir rahim, shine dan ka nemi taimako ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan mu da ke yin khutbatul haja ta sunna, inna alhamdulillah.
To, abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin bayanin ɗan uwa mai albarka Malam Bashir Argungun. To, Malam Bashir Argungun, bari mu faɗa maka abin da wannan baitoci suke nufi, ba kamar yadda kai ka zo ka karanta ka ce ainihin ga yadda ma'anansu yake ba. Ma'anan waɗannan baitota a bakinmu ya kamata a ji. Ya himmata shaiki ihdiri lana bi hazal mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Ma'ana ya himma shehu, ihdiri lana, ki halarto mana, bi hadal mahdari. Abin da yasa aka ce ihdiri saboda himmatu mace ce a ka'idar Larabci. Shi sa aka ce ihdiri, in namiji ne za ce ihdir. Ihdiri lana bi hadal mahdari, a wannan mahalarcin, a wannan wurin. Ya himmata sheki ihdiri lana bi hadha wal ta'tifi bi nazratin, ki zo mana ki kalle mu, ki waiwayo gare mu da kallo. Kallon nan kuma ta'ti lana bi zafari, wanda zai zo mana da cin nasara da dacewa. To, a nan in an ce sheku, kai ka ce himmar shehu ake nufi, Shehu Tijjani. To, bari mu ji a bakin Shehu Ahmadu Sukairaju. Shin a bakin Shehu Ahmadu Sukairiju a cikin wannan littafi na Anfasul Qulub, an gani? A wannan littafi Anfasul Qulub, me Shehu a ainihin Shehu Ahmad Sukairiju yake faɗa akan ya himmatu shaiki? Shin nawa wanda ni nake cikin gidan ɗariƙan Tijjaniya za a ɗauka, ko kuma na wanda shi kuma baya cikin gidan ɗariƙan Tijjaniya za a ɗauka? To ga abin da Sheikh Ahmad Sukairij yake cewa, al-muradu bi shaiki huna, abin da ake nufi da shehu a nan, huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace li annal ibadata, domin ibada, la tatimmu illa bihi, ibada ba ta cika sai da manzon Allah. Ko ibada kai ba kai ma Annabi salati ba, to ibadan nan munqati'un, yankakkiyar ibada ce. Kamar sallah ma wannan za mu ji a gaba ya ce man salla salatan, duk wanda ya sallah kowace irin sallah, labudda an yusalliya ala nabi, ba makawa yi salati ga Annabi Muhammadu ba'ada tashahhudi, bayan yayi zaman tahiyya, to a nan zai halarto da Annabi Muhammadu. To a shaiku huna huwa Muhammadun Rasulullah. Abin da ake nufi da shehu a nan shine Annabi Muhammadu. To shi ma Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, a cikin Ruhul Adabi yana faɗa, yana cewa wastahdiranna shaykakal murabbi kazaka shaykhahu biduni raibi. To shi ma Imamu Atiku, Shehu Atiku ya ce wastahdiranna shaykakal murabbi, ka halarto da shehunka wanda ya maka tarbiyya. Ma'ana shehun nan ka halarto da shi bauta mai zaka yi? Ai halartowa ba yana nuna kana nema a ma'ana ka sanya shi a cikin zuciyarka cewa wane shi ya nuna mini alkhairi, ka yi mai addu'a, shi ake nufi. Kazaka shaykhahu, ya ce hakan nan shehunsa, biduni raibi, ba tare da kokonto ba. Waye shehunsa? Shine Annabi Muhammadu. Duk zaman da zaka yi ka halarto da manzon Allah kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati. Ta'addubun fi zahirin wa badinin bihi yuraqqal mar'u lil mawatini. Kayi ladabi a zahirinka da baɗininka, da ladabi ne mutum yake kaiwa wuraren me? Wuraren daraja. Yana cewa iza ataita fiddikaril wurdi falazimil adaba qadar al haddi. Idan ka zo zaka gabatar da wurdi, to kai ladabi gwargwadon iko. To saboda haka Malam Bashir Argungun, wannan shine abin da ake nufi da ya himmata sheki. Ba himmar shehu ake buƙata ta zo wannan wuri ba, himman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin Shehu Ibrahim Inyas masoyi ne kuma kalifan Shehu Ahmad Tijani ne. Shehu Ahmad Tijani shi kuma masoyi ne kuma jikan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan Fadimatu Zahra zauju Ali bin Abi Talibin radiyallahu ta'ala anhu. To saboda haka Malam Bashir Argungun, wannan mudakhala kenan ilmiyan da na gabatar maka ba tare da ɓata lokaci ba ga saurare ko da ganin wannan muƙaɗa da na ganta jiya a Facebook tana yawo. To wannan shine abin da Muke nufi a cikin wannan littafi namu, ga wurin. Gashi, kowa da kowa ya gani, ga wurin. Ka duba cikin littafin Anfasul Qulub na Sheikh Ahmad Sukairaju. Amma Anfasul Qulub kala biyu ne, akwai na Fatahullah, ba shi ba. Akwai Anfasul Qulub na Fatahullah, to wannan Anfasul Qulub na Sheikh Ahmad Sukairaju, a nan kuma ya ce abin da ake nufi da ainihin a sheku shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Himman annabi kuma ta isa kowa, domin Allah yana gaya mana: walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ba da himman annabi ba, ko da takalmin annabi Muhammad zaka iya neman taimako, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaka maka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.